Ana can ana ta lugudan wuta tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila. Ko a daren da ya gabata ma, ƙasar Iran ta samu gagarumar nasara inda ta duka harba makamai masu linzami wa ƙasar ta Isra'ila, wanda suka isa har cikin babban birnin ƙasar, wato Tel Aviv. Sannan kuma suka je suka lalata wasu manya-manyan gine-gine a birnin Haifa, wanda rahotanni suka nuna cewa har mutane takwas sun riga mu gidan gaskiya. Wasu rahotannin ma na cewa mutum 12 suka mutu, yayin da mutane sama da 100 suka jikkata a wannan hari na ƙasar Iran na baya-bayan nan. Yau za mu yi analysis ne, wato za mu yi sharhi ne akan irin kalan miyagun makamai da ƙasashen biyu ke amfani da su wajen yaƙan juna. Wasu irin makamai ne ƙasar Iran take amfani da su take samun irin waɗannan nasarori haka? Sannan ita ma ƙasar ta Isra'ila da wasu irin makamai ne ta yi amfani ta samu nasarorin da ta samu na kutsawa manya-manyan cibiyoyi a ƙasar ta Iran tare da kashe manya-manyan kwamandojinta? Tunda ƙasar ta Isra'ila ita ce ta fara kai wa ƙasar Iran hari, bari mu fara da ita. Bari mu fara kallon makaman da ta yi amfani da su ta kai waɗannan hare-hare. Na farko makamin da ta yi amfani da shi shine wannan makami da ake kiransa F-35 Adir Fighter Jet. Ana masa take da The Invincible Attacker. Wannan F-39 ɗin nan yana daga cikin sababbin makami fitinanne wadda duniya take yayinsa a yanzu haka. A ƙasar Isra'ila suna kiransa Adir, wanda yake nufin mighty, wato maɗaukaki. Yakan iya kutsa kai duk inda aka tura shi ya je ɓarna, ba tare da waɗanda aka tura musu masu kula da sararin samaniya sun ankara cewa an turo musu shi ba. Idan kuma ya isa inda aka tura shi fa, daga jikinsa yakan harba manya-manyan missiles da kuma bom bama-bamai a duk inda ake buƙatan hakan. Sannan kuma yana amfani da sensor da kuma fasahar zamanin nan ta AI wajen kaucewa yayin da aka yi yunƙurin kakkaɓo shi. Sai kuma wannan makaman da ake kira Rampage Missile, wato the Superfast Destroyer. Shi ma ƙasar Isra'ila ta yi amfani da shi a wannan hari da ta kai wa ƙasar Iran. Wannan shi ma makami mai linzami ne wanda ake harba shi daga F-35 da muka ambata a baya. Sannan kuma yana gudu fiye da duk yadda baka tunani. Hasali ma yana gudu fiye da ƙararsa. Ma'ana dai idan Isra'ila ta harba maka wannan missile ɗin, idan har ka ji ƙaransa, to ba kai ta harba ba kenan. Saboda yakan riga ƙararsa isa ma inda ake so ya je. Sai kuma wannan hatsabibin makami da ake kira Spice Bombs, wato Smart Bombs with Eyes. Ma'anan SPICE, SPICE, wato ma'anansa shine Smart, Precise, Impact and Cost Effective. Waɗannan bama-bamai ne da suke amfani da kyamara, wato kamar tamkar wani ido ne a jikin ɗan adam. Akan sa masa hoton inda ake so ya je ya fashe. Ma'ana idan wani gini ne, idan aka ɗora masa wannan hoton, to yana kallon wannan hoton zai ji kai tsaye ya je ya fashe ya wargaza duk inda aka tura shi. Wato shi wannan tamkar wani bom ne kawai mai ƙwaƙwalwa wanda yake gane duk inda aka tura shi. Abu na huɗu da ƙasar Isra'ila ta yi amfani da shi ba makami ba ne na zahiri, abu ne wanda ake kira cyber attack. Wato wannan yaƙi ne da Isra'ilan ta yi ba da missiles ba, a'a, da kwamfuta. Isra'ilan ta yi amfani da wasu ƙwararrun 'yan hacking ne, domin a sau da yawa a yaƙin da take Isra'ila takan yi kutse wa abokan adawarta ta hana radar nasu amfani, wato na'urori da suke kallon duk wani abubuwa da suke faruwa a sararin samaniya, ko kuma ta katse intanet ko kuma duk wata hanyar sadarwa a yankin da take so ta kai hari. To a wannan harin da ta kai ma Iran ma ta yi amfani da cyber security, inda gaba ɗaya ta ruɗe duk wani air defense system na ƙasar Iran, suka ruɗe suka gagara kallon missiles da suke ta ƙoƙarin sauka a wuraren da ta hara. Akwai wasu rahotanni da ba tabbatattu ba wanda ake cewa ita ƙasar ta Isra'ila ta hannun ƙungiyar hukumar leƙen asirinta, wato Mossad, ta yi amfani da wasu 'yan ƙasar Iran ɗin ne suka taimaka mata wajen hacking ɗin duk wasu na'urori wanda zai makantar da radan ƙasar ta Iran su gagara kataɓus. Ko da ke dama ai Hausawa sun ce da ɗan gari akan ci gari.
Kuma ba wani mamaki bane idan haka ta faru, lura da ƙarfin intelligence na ita wannan hukumar leƙen asiri ta ƙasar ta Isra'ila. Sai abu na biyar da ƙasar Isra'ila ta yi amfani da su. Su kuma waɗannan abubuwa guda uku da zan lissafo makamai ne na kariya, wato Iron Dome, David Sling da kuma Arrow 3. Duk waɗannan uku da lissafa, Isra'ila ta yi amfani da su ne wajen kakkaɓo duk wasu makamai masu linzami da ake tura mata. Ko a lokacin da Isra'ila ta kai wa ƙasar ta Iran hari, ai ba tare da ɓata lokaci ba ƙasar ta Iran ta mayar da martani, inda ta turo mata missiles wajen guda 100. Amma wannan hari na farko kusan dukkaninsu Isra'ila ta yi nasarar kakkaɓo su. Daga baya ne ƙasar ta Iran ta samu ta cimma wasu nasarori a Tel Aviv da kuma Jerusalem da kuma Haifa. Misali, shi wannan Arrow 3 ɗin nan, ƙasar ta Isra'ila takan iya amfani da shi idan har ta gano an harbo mata wani missile, yakan bi shi tun kafin ma ya iso cikin sararin samaniyar ƙasar ta Isra'ila, su yi arangama ya tarwatsa shi. Bari mu je ƙasar Iran, ita kuma da wasu irin makamai ne ta yi amfani ta cimma waɗannan ɗimbin nasarori da ta cimma a kan Isra'ila, duk da dai a ƙarfin harkar tsaro na air defense da suke da shi. Na farko, ta yi amfani da wani makami mai linzami da ake kiransa Hajj Qasim missile. Shi wannan makami mai linzami idan an harba shi yakan lula sararin samaniya. A lokacin da ya yi yunƙurin tarwatsa inda aka tura shi, yakan kuma sauko ne cikin gaggawa. Sannan kuma zai iya yin tafiya a sararin samaniya na tsawon kilomita 1,400. Adadin wannan kilomita zai iya sauka a duk wani guri a ƙasar Isra'ila idan aka harbo shi daga ƙasar Iran. Yana ɗaukan manya-manyan bama-bamai da kuma sauran ƙananan missile a cikinsa. Iran tana amfani da wannan mugun makami ne wajen tarwatsa babban abin da ta hara, kamar tsakiyar birni ko kuma sansanin soji. An saka masa suna Hajj Qasim missile ne kuwa domin martaba babban kwamandan ƙasar ta Iran wanda ƙasar ta Isra'ila ta kashe shi a shekara ta 2020, wato Qasim Soleimani. Wato wannan makami mai linzami alama ce ta cewa dai sai mun ɗau fansan gwarzon jarumi Soleimani da kuka kashe. Sai na biyu, ta yi amfani da shi ma wani makami mai linzami, shi ma dai sunansa Qasim Basir missile. Amma shi wannan missile ɗin update ne akan Hajj Qasim missile wanda aka ƙaddamar da shi a shekara ta 2020. Shi kuma wannan Qasim Basir missile ɗin nan a wannan shekara aka ƙaddamar da shi. Wannan bai kai wancan ba, amma kuma ya fi na farko isa duk inda aka tura shi. Yana amfani da kyamara wanda yake a matsayin kamar idonsa don gano duk inda aka tura shi ya je ya aikata aikin da aka tura shi ya yi. Ba kuma yana tafiya sandardarдар layi ɗaya bane idan aka tura shi a sararin samaniya. A'a, shi yakan zille, yakan yi waskiya a lokacin da yake tafiya a cikin sararin samaniya. Saboda haka sai sa yakan zama da wahala a iya harbo shi har sai ya je inda aka tura shi. Sai kuma abu na uku, ƙasar Iran ɗin ta yi amfani da Shahid drones irin su Shahid 136 da kuma 238. Waɗannan 'yan ƙananan jirgi ne marasa matuƙa. Wasunsu daga ciki sukan iya yin tafiyan kilomita 2,000 a sararin samaniya. Idan aka tura su, su ma aikinsu kawai su samu inda aka tura su ne su tarwatsa. Ƙasar Iran ta tura ɗaruruwansu wa ƙasar ta Isra'ila. Sai sa ma wato air defense system na ƙasar Isra'ila ta ruɗe, ta rasa ma wanne za ta harbo. Duk da ta yi nasarar kakkaɓo wasu daga ciki, amma sai da aka samu da yawa daga cikinsu suka je inda aka tarwatsa su, kamar yadda ta yi ɓarna a birnin na Tel Aviv. Ba sa da girma, an yi su 'yan ƙanana ne, kuma sa'annan ba sa wani tafiya cikin sauri. Hakan yana ba da wahala wa na'urori su iya gano shi. Sai abu na huɗu, ƙasar ta Iran ta yi amfani da cruise missile. Su waɗannan suna tafiya ne tamkar jirgin sama, ba sa yin nisa da ƙasa sosai. Sa'annan kuma suna iya kaucewa da zillewa yayin da aka yi yunƙurin kakkaɓo su. Waɗannan dai su ne kaɗan daga cikin makaman da ƙasashen biyu ke amfani da shi wajen yaƙan juna a wannan yaƙi da ya ɓarke a wannan watan Yunin shekara ta 2025. Da yake yaƙin duk ta sama ake, duk makaman da ake amfani da su harkokin sama ne kawai.